Wai Turanci guda nawa ne kake bukata ka zama native speaker? Menene ma'anar native speaker? Shine mutumin da yake Turanci gangariya. Da me da me kake bukata ka zama native speaker? Kar ka manta ka hitting mana like button kuma ka following wannan page din saboda samun content na ilmantarwa ire iren wannan. Babban burinmu shi yan uwanmu Hausawa su dinga amsa Turanci a yayin da aka musu, imma a gurin kasuwanci ko kuma a tsakaninsu da abokansu da kuma yan uwansu. Abin da kake bukata ka zama native speaker shine yawan kalmomi. Duk mutumin da yana da yawan kalmomi a cikin magana, to dai zamto ya zama kamar native speaker. A duk lokacin da ka yi yunkurin wani abu, kafin ka faɗi wannan abin, sai wannan abin ya zo maka a yaren da ka fi iyawa, wanda shine Hausa. To a wannan Hausa ɗin kana da jumlan da kake so ka yi: "Wane, kawo mun ruwa." Misali, "Wane, kawo mun ruwa," ko kuma "Wane, ɗibo mun ruwa." Kaga wannan jimlan yana kanka. To abin da ya rage maka shine ya zaka interpreting wannan jumlan a cikin Turanci. To abin da kake bukata kenan. To duk mutumin da ya kasance baya da kalmomi isassu wanda suka ishe shi dai tsassarkafa wa'innan kalmomin a cikin wa'innan sentence, ma'ana jumlan, ya ba da wani ma'ana, sai Turanci ya dinga bashi wahala. Ma'ana dai kare bai zama native speaker ba. Sau da dama students idan suna so su shiga makarantarmu suna nuna mana suna da complain akan cewa sun yi karatu a gurare da dama, amma har yanzu ba su magana kamar native speakers. Wane ne native speaker? Shine mutumin da yake kwarewa a Turanci. Duk wani kuma wanda muke yin karatu da su sun san yadda muke yin karatu. Mun samu kalmomi masu tarin yawa, mun san ma'anan wa'innan kalmomi, kuma mun san yadda za mu sanya wa'innan kalmomi a cikin sentence. Kuma a cikin wa'innan sentence muna samun bakin waɗansu kalmomi, mu sake fassara su, mu sake nuna yadda ake amfani da wa'innan kalmomi a cikin waɗansu sentence ɗin da ba wannan ba. Kasancewa kana da isassun kalmomi a bakinka zai dinga replacing da interpreting duk wani abin da yake kanka na bukata da kake da shi na Turanci, ya zamto kana magana kamar native speaker. Muna yin karatu ne tun daga matakin ABCD. Bayan haka muna ɗaukan kowane alphabet, mu nima words kamar guda 10 ko kuma ƙasa da haka, mu fassara wa'innan kalmomi, kuma mu nuna yadda za a yi amfani da wa'innan kalmomi a cikin sentences. Idan ka kirga daga A zuwa Z, kalmomi guda nawa da ka samu? Ka yi timesing 10 times 25, kalmomi nawa ka samu? Duk mutumin da ya samu irin wa'innan kalmomin, ma'ana yana da 75% kenan na possibility zama native speaker. Native speaker, kar ku manta, shine mutumin da ya kware a iya Turanci da maganar Turanci. Wanda muke yin karatu da su, su shaida ne. Turancin da suka samu, ma'ana kalmomi da suka samu, yawa yawan kalmomi da suka samu a yanzu nan akwai bambanci yadda suke yi kafin su fara wannan karatu. Ni ne dan uwa Aliyu Rilwanu wanda ke taimakon mu yana ƙara mana Turanci a yau da kullum. Kuma wannan shine zauren mu koyi Turanci. Don haka ina mana barka da wannan lokaci. Kar ku manta ku liking wannan bidiyo. Bayan haka sai ka sharing wannan bidiyo saboda yan uwa su samu wannan bidiyo, kuma ka following wannan channel ɗin idan baka following, domin samun ingantattun shiri da kuma dabaru na yadda za ka koyi Turanci a cikin sauƙi. Zauren mu koyi Turanci, sai mun sake haɗuwa a wani bidiyo. Bye bye.